من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewarsa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba a kowane maraicen Laraba da Alhamis. Muka yi karatu cikin wannan littafi na Alwajiz fi Fiqhi Sunnati wal Kitab Al-Aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi hafizahullahu ta'ala. Har yanzu muna cikin kitabun nikah. Wannan zama shine zama na 221. A jiya mun yi karatu har muka kawo zuwa ga wato maudu'i na al-khitba. In aka ce al-khitba shine neman auren mace. Yana da bambanci da al-khutba. Al-khitba daban, al-khutba daban, kamar yadda bayani zai zo. Mun yi bayani mai tsawo a kansa, wadda yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan maudu'i na aqdun nikahi. Aqdun nikahi, ɗaurin aure. Da can wato duk bayanan da muka yi sun nuna mana ne yana da kyau tun da auren ibada ne, ba a faɗa masa haka tukuna. Dole sai an nemi yaya ake yinsa, sai an nemi ilimin saninsa. Da muka karanci ilimin saninsa da hanyoyin da ya kamata a bi domin a yi shi, sai muka zo zuwa ga wato kwaɗaitarwa da a yi shi. Idan aka ga mutane suna nan, sai a kwaɗaitar da su da su yi. In aka ga suna da hali ko sun kai wani minzili, sai a kwaɗaitar da su da su yi. Muka wuce nan, muka zo zuwa ga neman mace ɗin. Kafin a neme ta tukuna, sai muka zo zuwa ga annazuru ilal makhtuba, dubi zuwa ga ita matar. Wato an yi abin ne mataki bayan mataki. Annazuru ilal makhtuba, ka yi dubi zuwa ga matar da zaka aura ɗin. Lokacin da ka ga mace ka ji kana sha'awar aurenta, hakan ya zauna maka a zuciya, to ba wai da zarar ya zauna maka a zuciya zaka ce shikenan ba. A'a, akwai abubuwa da ya kamata a yi. Waɗannan abubuwan na daga cikinsu ka je ka ga ita matar da zaka auren, domin ganin nata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hariyun an yu'dama bainakuma. Hakan shine abin da yake mafi dacewa wadda zai tabbatar da wato natsuwar zuciya a tsakaninku. Kana ganinta dole za ka ji mai zuciyarka ta natsu da ita, ko kuwa ita ta ji zuciyarta ta natsu da kai. Amma ba a ga juna ba, akwai matsala. Yawa yawan lokaci sai ka ga cewa an yi auren, ko da ko ana buƙatar auren, in ba a ga juna ba sai ka tarar akwai ɗan wani abu haka. Ta yiwu akwai wani abin da ita dama take buƙata, wasu qualities wadda kai ba kai possessing ɗinsu ba.
To a nan bayan shi sai muka je alkhidba, neman. In ka ganta, yaya kuma za a yi a neme ta? Bayan an neme ta, idan kai kana nema, shin ya dace wani ya zo ya nema? Muka ce a hakan baya dacewa. To sannan kuma idan aka karkata, in ita ta karkata, ra'ayinta ya karkata, naka ya karkata, to wannan ba aure ba ne, ba zai iya zamewa ɗaurin aure ba, ba zai ɗauki sunan ɗaurin aure ba. Domin abinda ke ɗaukan suna ɗaurin aure, akwai waɗansu abubuwa wadda ba su samu ba nan, akwai wasu matakai waɗanda ba su samu ba nan. To waɗannan matakai sai sun samu kafin a haɗa da waɗannan, sai a ce to yanzu kam an zo nan, aure ya tabbata. Amma in babu su, babu. Sai malam ya ce wannan na nuna mana kawai alkawali ne, tsagoron alkawali, alkawali ne kawai na aure, babu aure. Kenan waɗanda ke kuskure, idan suka yi tambaya aka ce an ba su mace, suka kai goro, wannan bisa al'ada kenan na waɗansu al'ummu, domin kai goro haka al'ada ne na waɗansu, waɗansu suna gani ba haka ba ne, su akwai waɗansu hanyoyi da suke bi, na ba na fahimta, akwai wasu hanyoyinsu. Shi yasa malam ya ce bil wasilatil ma'rufati bainan nas, ta hanya sananna a tsakanin mutane. To idan aka bi wannan alwasilatul ma'rufa, sai su zo su fada wa mace ba tare da an yi mai an samu sadaki, an samu waliyai ba, sai su ce ai aure ne kawai. To hakan kuskure ne tsakani da Allah, wanda ya haka ya saba. Sannan kuma matar da aka mata haka ba a bisa saninta ba, to ita wannan matan ba a ce da ita ta aikata zina ba, saboda ba da saninta ba ne, ba ta sani ba, ba ta da ilimi a kayan haka. Sannan kuma sadakin da aka bata, ta ci wannan sadaki. Wallahu ta'ala alam. Za mu tashi akan mawdu'i na aqdun nikahi, daurin aure wa rukunahu. Daurin aure yana da rukunoni kamar haka. Akwai rukuni na farko, shine al-ijab. Rukuni na biyu shine al-qabul, ko al-ijab wal qabul. Al-ijabu wal qabul, wato nema da koko badawa da karɓa, badawa da karɓa. Wannan su ne rukuni ne. Menene badawa da karɓa? Wannan magana da ake yi a lokacin ɗaurin aure. Idan aka zo, waliyi in ya zo da wakilin miji, farko shi wakilin miji shi zai tambaya: ni ne wane kaza, wakilin wane kaza, ya wakilta ni in karɓa masa auren wance kaza a wurin wane kaza a bisa sadaki kaza. Shi kuwa wannan wadda aka bai walicin ita matar, ko mahaifinta ne, ko wanta ne, ko ɗan uwanta, ko ƙananta, ko ɗanta, ko sarki, ko mai unguwa, ko alkali, ko malamin gari, ko limami, wadda dai ta sanya ya zama mata waliyi, shine wanda za a karɓi aurenta a hannunsa. Amma shi miji in ya ga dama zai zo da kansa, na ba na fahimta, ba sai ya tura wakili ba. Ina wakilin miji? Sai ce alga ta malam, ni ne na zo da kaina. Angon ne ya zo da kansa? Eh, to shikenan, ba damuwa, bismillah, ka yi tambaya. Sai ya ce ni wane kaza, ina neman auren wance kaza a wurin waliyinta wane kaza a bisa sadaki kaza. Wannan yayi, ba damuwa, bai zama tilas sai ya sa wakili ba, saboda shi ma wato yana da kawama. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato ɗaukakarsa ta fi ɗaukaka ta mace.
Ɗaukakar mace, ɗaukakarsa ta fi tata. Saboda haka shi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa tsayayye ne da ƙafafunsa, ba wai ya jingina ne tare da wani ba ko akan wani ba. Wa yushtaratu, sannan akwai sharaɗi kafin wannan al'ijabu wal qabul, ko waɗannan rukunoni guda biyu su inganta, akwai sharaɗi. Akwai sharaɗi, dole sai sharaɗi ya samu kafin nan su inganta su zanto rukunai. Zan ba ku misali. Kafin a tsaye da gini na wannan masallaci misali, sai da aka samu siminti, aka samu kankare, aka sami blok, na fata na fahimta, aka samu ma'aikata, aka samu ruwa, kafin nan aka samu diga, aka samu birkila, aka samu foreman, aka samu mason, kafin nan aka yi. Na fata na fahimta. An yi ginin masallaci. Ginin masallaci ya samu ne da sharaɗin wato waɗansu abubuwa, inda babu su da watakila blok ɗin yana zube. An fahimci bayani na ko? To sharaɗi wato yana inganta da waɗannan sharuɗa. Abu na farko ya ce iznul waliyyi, izinin waliyyi. Shi waliyin mace sai ya ba da izini tukuna. Yau idan da an zo an zauna za a ɗaura aure, sai wali ya ce, "A ku dakata, angon nan fa ya zo ya same ni, ya ce ba yi da lafiya, sannan kuma wannan rashin lafiyan ana shan magani, za a kai kamar shekara 20, sannan kuma ya yi shekara 3 da shan magani, saura shekara 17. To na zauna na yi nazari, na ga gaskiya bai kamata ba, na fasa." Shikenan sai a ce, "Jama'a, ku yi haƙuri, ba ba da izinin ɗaurin auren ba, a watse, ba damuwa, ba laifi." Saboda shi ya duba ne maslaha, nauyi aka ɗora masa, idan ya yadda ya bayar ta cutu, Allah zai kama shi. Na fata na fahimta. Shi yasa ita mace, domin tana da rauni sosai, yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai jingina ta zuwa ga waliyyinta, ba a ce ita ta ba da kanta ba. An fahimce ni ko? Ba zan manta ba, wani ɗan uwa da ya karatu a Uganda yana ce mini akwai irin abokai haka, wasu in suka yi abota, wata haka kawai tana zaune sai ta ce wallahi ta tausaya ma wani yana zaune ba yi da mata, bari ta je ta taya shi zama. Kaga irin hankalin nasu ke. Ko fahimci bayanin ko? Eh, wai ana kiran shi da suna friendship by benefit. To kaga wannan matsala ne ai. Su suna ba tunaninsu kaɗan ne, hankalinsu ɗan haka. Ina fata ana fahimta. To watan za ta ga wani watakila mugu ne, mugu ne, ba yi da addini, ba yi da komi, amma dai mai ba da dariya ne. Shi ke nan ita kuma wannan ba da dariyan hankalinta ya natsu da shi, shi ke nan wannan shi ne ya mata. Me yasa kike son wani? Wallahi ya fiye ba da dariya, shi ke nan. Wannan shi ne hujjanta. To sai aka ce ba za a baki dama ba, ke ki ba da kanki. Sayyida Aisha radiyallahu anha ta ce dukkan matan da ta aurar da kanta ba tare da waliyinta ba, auren ɓatacce ne, auren ɓatacce ne, auren ɓatacce ne. Sai da ta faɗi haka sau uku. Ya ɓaci farko ma bai ɗauru ba tukuna, ballantana har a ce wai tana da miji. A'a, bai ɗauru ba, abinda suke sabo suke kawai su rabu, ta tafi tafiyanta, ya tafi tafiyansa. Kuskure suka yi tun farko zamansu, baya dacewa. Waliyin ta ba da izini, domin shi ne idan aka zo wurinsa neman ita matar zai zauna ya yi tunani tare da shawarwari, haka nan kuma da bincike. Dole a bincika a san wannan wani irin mutum ne, yaya ɗabi'unsa, yaya halayensa suke, yaya addininsa yake, a san wannan. In aka tarar cewa mai addini ne tsagoro amma bayi da ɗabi'a, sai a ce to ya faɗi, a ce ya faɗi.
Bai ci ba, a ce alaga ta malam ka yi haƙuri, muna gani abin nan ba zai yiwu ba, Allah ya baka haƙuri. Ya je ta gunaguninsa a gefen ya ga dama. Ku dai kawai kuna ƙoƙari ne ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Sannan kuma in aka sake wani lokacin aka bincika sai aka tarar cewa yana da ɗabi'u masu kyau amma bai da addini, sai a ce to wane ka yi haƙuri. Wasu lokutan iyaye sukan yi kuskure, muna kuskure mai yawa, wai sai mu ce a tsakanina da wani akwai zumunci, don haka ba na so wannan zumuntan ta samu matsala, da kunya ya nemi aure a gidana na hana shi. Duk da yake dai yaron dai ba yaron kirki ba ne, amma dai kai inda ba don wane ne ya zo ba wallahi ba zan bayar ba. A'a, daɗin kar a yi kar a fara, domin nan gaba ne za ka wahala kai waliyin, in abin ya lalace kai abin zai fi wa zafi. Ina ba na fahimta, in yabo ne kai za a yaba, in zagi ne kai za a fi zaga. Saboda haka yana da kyau a kula. Hujja akan haka wurin ba da izinin waliyi shine inda Allah maɗaukaki, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inda Allah ta'ala yake cewa fankihuhunna bi idni ahlihinna, ku auri mata da izinin waliyansu ko da izinin ahalinsu, da izinin ahalinsu, iyayensu, yayyensu, ƙannansu, kawunansu, baffanninsu, goggonninsu. Idan iyaye mata suka yaddan maka cewa an baka ita wannan matar, to su ba su da ikon ɗaukanta su mallaka maka, dole sai an ba da ita ta ina? Ta hannun namiji. Wa'ance wata almara da ake cewa akwai wani a gida sai ya zama kamar shashasha haka, mahaifinsa ya rasu, sai ya zama dai bai natsu ba, zai je sha kayan barasansa ya zo ya kwanta, ba zai tashi ba sai ƙarfe 11 ya tashi ya wanke ido, bai ma yi wa iyayensa magana da sauransu, su ma sun yi watsi da shi. Wata rana ƙanwarsa tana karatu sai ta je ta haɗu da wani, tana haɗuwa da wani sai ya ce to yana son ta da aure, ta ce zo gidansu. To mahaifiyarsa Allah ya yi wato mace ce mai zafin rai, ana kawo goro ne da manja da doya da waye-waye aka kawo, shi yana kwance a ɗaki. Da aka kawo sai mahaifiyar ta kama surutu, ba a san baffanin yarinyan ba ne, ba a san kaza ba, surutunta sai ya tashe shi a bacci, sai ya leko, sai ya ga ta ɗauki huhun goro ta jifa da shi, ta jefi waɗanda suka kawo. Kafin huhun goron ya wuce bakin ƙofar ɗakinsa sai ya fito da kai, sai ya kama, sai ya ajiye, sai ya shiga ya gyara gwadonsa tukuna, ya ce me yake faruwa? Aka ce ai mun kawo goro ne domin tambayar wance, sannan mahaifiyarku ga abin da ta faɗa. Sai ce wannan shine goron? Aka ce sai ya ɓalla igiyan goron, ya buɗe huhun, sai ya ɗauki ɗaya ya tauna, sai ya ce ku je an ba ku ita. Ya ce in ban da ku mace na ba da mace ne. Sai aka ce ai mun ga kai baka natsu ba. Ya ce to daga yau na natsu. Shi kenan. Sanadiyar natsuwansa kenan ai yawon. Eh, ya ce mace na ba da mace ne. Ya ce ku je an ba da aure, an ba ku yarinyar, an bayar, an bayar. To wannan shi ne ya nuna maka wa shi namiji shi ke da ƙarfi, shi ke da iko. Ina fata na fahimta. Shi yasa ma aka yadda mace wadda mijinta ya rasu ko ya rabu da ita, sannan tana buƙatan aure, ɗanta kuma ya kai minzili na balaga, to zai iya ba da ita. Ina fata na fahimta. Zai iya ba da ita. Ina waliyinki? Ɗana ne. A'a, ɗanki kuma? Eh, ɗana ne, shine wane kaza.
Shi zai je ya ba da ita, ya ba da aurenta, yayi. Abu na biyu, wa an Aisha ta qalat, an karbo hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda. Qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ayyuma imra'atin, kowace, ya ce dukkan mace, ayyuma imra'atin, dukkan mace, lam yunkihal wali, wacce ba waliyinta ba ne ya aurar da ita, fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Auren ɓacicce ne, auren ɓacicce ne, auren ɓacicce ne. Auren da babu waliyi, ita ta aurar da kanta. Kamar hadisin nan ne da muka karanta a baya, wato lafazin ya zo ba irin wannan ba, ayyuma imra'atin, wato nakahat nafsaha ko zawwajat nafsaha, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Fa in asabaha falaha mahruha bima asaba minha. In ta aurar da kanta, wadda ba waliyinta ba ne ya aurar da ita, sai mijin nata ya tara da ita, to ta ci sadakinta dalilin tarawa da ita da yi. Fa in istajaru fasultanu waliyu man la waliya la. Idan aka sami saɓani a tsakani, misali aka samu matsala, domin aure yana zuwa da irin wannan, a ɗan yi rikici haka a aure ko, sai iyaye su ce to ba ruwanmu, wannan su ce to ba ruwanmu, domin kowa yana da maslaha tasa. Watakila shi mahaifi yana da hange, yana da nasa maslaha, sannan baffani su kuma suna hange, suna da nasu maslaha, ‘yan uwa suna hange, suna da nasu maslaha, mahaifiya tana hange, tana da tata maslaha. Watakila a yi rikici haka sai a cakube a tsakani. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fasultanu waliyu man la waliyya lahu. Sarkin gari ko shugaba ko mai unguwa ko alkali ko limamin gari, ina fata na fahimta, ko gwamnan gari ko ciyaman, ɗauki wannan, shine waliyin wanda ba yi da waliyi. Ababci ba ne? Shine waliyin wanda ba yi da waliyi. Don haka nan in kai mai faɗa a ji ne a unguwarku, sai aka ɗan samu matsala, to za a iya ɗaukan walittakan mace sai a baka. A ce wane saboda kawai a fita daga cikin matsala kai ka zama waliyi. Domin dukkan wanda ya zama waliyi, to babu shakka wanda ya aure a hannunsa zai ji tsoron kar a samu matsala ya je gaban wannan waliyi ɗin da matsalar da aka samu. Ina ba na fahimta. Wannan shine. Abu na biyu, waɗannan rukunai suna inganta da abu na biyu shine huduru shuhud, halartan shaidu, shaidu su halarta. In aka zo ɗaurin aure, bai kamata a ce an yi shi a ɓoye hakan nan ba. An fahimci bayanin? A ɓoye haka, ko da ko a kotu za a ɗaura auren, dole za a samu shaidu. Mahalarta kotun za su zo su zauna, su ne za su shaida wannan ɗaurin aure da aka yi a wannan rana. To yana daga cikin sharaɗi, dole a samu shaidu, ko da ko mutum biyu ne, ko da ko mutum biyu ne. Wannan shine dalilin da ya sa ɓangaren miji za su taho, ɓangaren ita matar za su taho, domin a shaida cewa an halatta masa tarawa da wance, ko an halatta masa kwanciya da wance, domin kar wani ya gan shi da wance bai san abin da ake ciki ba, ya je ya ta cin namansa a gefe guda, ko kuwa ya harbe shi da waɗansu kalamai waɗanda ba su dace ba, ya faɗa masa Alhali yana mai jahiltan abin da suke gudanarwa a tsakaninsu, ko abin da ke gudana a tsakaninsu, ko abin da ya gudana a tsakaninsu na auratayya. To shaidu sai su halarta. Menene hujja akan haka? An Aishata Siddiqatu bintu Siddiq Humaira radiyallahu anha, an karbo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha ummul mu'minin, qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Babu aure, babu aure. Wato idan aka ce babu aure, auren ma bai yi ba. Auren da aka zauna aka ce to gashi an ɗaura shi, auren ma bai yi ba, ballantana a ce ya zauna, sai da abubuwa guda biyu. Illa bi waliyin, bayan an ba da sadaki sai da me? Sai da waliyi, waliyi ta ɓangaren mace da kuma wakili ta ɓangaren namiji, wa shahidai adlin, da kuma shaidu guda biyu masu adalci, ko da guda biyu ne kawai. An taɓa samun matsala a yankin Larabawa, waɗansu ma'aurata guda biyu. Wannan bawan Allah ya saki matarsa ya kai watakila saki 20. Sakin da ya mata ya kai 20. Sai Allah ya jarrabe shi, yanzu kam ita tana ta ji wa'azi, sai ta ce to ya kamata su rabu. Shikenan sai ta koma gefe guda. Sai Allah ya jarrabe shi, tafiyanta sai ya ga ba zai iya rayuwa ba sai da ita. Ya je sai ta ce a ai ta ji wa'azi, an ce in aka sake uku ne ma su sun fi ukun ma sun kai 20, saboda haka ba aure tsakaninsu, sai dai in zai je ya tambayi malamai. Sai ya tashi duk wurin wani malamin da ya tafi, sai malamin ya ce masa babu aure. Duk wurin wanda ya je sai ya ce masa babu aure. Gaba ɗaya ya kewaya, sai ya je wurin wani daga cikin manyan malamai na ƙasar, sai ya tambaye shi labarin ya aka yi. Sai ya ba shi labari, ya ce yaya auren tukuna? Ya gaya masa, ya ce to akwai aure. Ya ce kirata ta zo, ya ce to ba ta sadaki, ya bayar, ya ɗaura musu aure, ya ce ku je ku ta zama. Wannan labari sai ya yaɗu a tsakanin a wato al'umma. Aka yi ta maganganu da yawa, aka yi ta maganganu. Malami kaza ya halatta auren da Allah ya haramta. Yaya aka yi haka? To a wancan lokaci wato manya-manyan maluman duniya ba su haɗuwa sai lokacin aikin haji, su suke jagoranta al'ummarsu. Sai aka bari sai da aka je aikin haji. Bin Baz rahimahullahu ta'ala a lokacin yana raye, wannan malami sai ya je. Bayan an kammala aikin hajji an koma zaman Mina, zama ne kawai na jifa, ba abin da ake bukatan alhaji ya yi sai dai ya ci, ya sha, ya kwanta, ya yi bacci, lokacin jifa ya je ya jifa cikin kwanaki guda uku nan. To ana zama a wannan lokaci, duk mai fatawa ya bada fatawansa, wadda bai fahimci wani abu ba ya bayar, wadda wato waɗansu matsaloli suka ɗaure masa kai ya zo ya nemi istisari a wurin manyan maluma. Bin Baz rahimahullahu ta'ala sai ya ce akwai wani labari ya zo mini, an ce wani malami ya ɗaura auren da Allah ya haramta, ko dai malami ya samu halartan wannan majalisi ko ya samu zuwa aikin hajji wannan shekara? Ya ce eh, ƙwarai na samu zuwa. Ya ce to matso. Ya matso, ya ce to zauna. Ya zauna. Ya ce to ba mu labari. A lokacin Bin Baz shine mufti, Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Ya ce menene labari, menene hujjarka na ɗaura auren da Allah ya haramta tun da can ma?
Wato abin suna tafiya ne akan haramun, Allah ya fahimtar da su, sannan kai ka zo ka halarta. Ya ce alaga ta malam, na tambaye su asalin auren ne. Ya ce da aka yi yaya? Ya ce na tambaye su yaya aka yi suka yi auren. Ya ce to me suka gaya ma? Ya ce ya kasance shi mai kiwon raƙuma ne, ita ma mai kiwon raƙuma ce. Sannan ƙauyukan suna kusa da kusa. Wata rana sun fita suna kiwo, in suka tafi kiwo suna kiwo a wuri guda. Sai wato faɗa ko yaƙi ya haɗa ƙauyensu da ƙauyenta, ita inda take ƙauyen shi da ƙauyenta, sai suka haɗu. Sai wato a bisa rashin sa'a aka kashe iyayensa, aka kashe iyayenta. Sauran dangi gaba ɗaya suka gudu. Bayan sun dawo, wannan sun tafi kiwo ne, bayan sun dawo sai suka tarar cewa babu iyayensu, wannan ma ba iyaye. To babu wadda suka saba da juna wadda ya wuce su, su biyu ɗin sun fi sabo da juna sama da kowa. Bai san kowa nan duniya ba wadda zai zauna ya natsu da shi in ba ita ba, ita ma nan duniya babu wani wadda za ta natsu da shi in ba shi ba. Don haka sai suka zo, suna zuwa sai suka ce to mu yi aure mana, mu yi aure kawai mu zauna, sai mu ma mu hayayyafa. Sai ya ce ba damuwa, yaya za mu yi auren? Sai ya ce ina zuwa. Ya ce je ki tatso nonon raƙumanki. Ta tatso, shi ma ya tatso nonon raƙumansa, sai suka haɗa a ƙwarya guda. Ya zo ya tsaya, ya ce idan na ce sallu ala nabiyil karim, ki ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sallu ala nabiyil karim, ta ce sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai muka je muka ci gaba da zama, mun daura aure. Ya ce to haka suka gaya mini suka ɗaura aure. Sai na ce to asalin auren ma sun yi shi akan me? Akan jahilci, akan bata, ba ma aure suka yi ba. Yaran da suka haifa a tafi akan shubuha ba damuwa, za su amsa sunan wa? Sunan mahaifinsu, a bar abin da yake ɓoye, a tafi kawai yaya ne na shubuha, ba damuwa, shi bai sani ba, bata sani ba, duhu ne kan duhu. Sake ta da yayi dama can bata zan matarsa ba, ballantana ya sake ta. Ina fata kuna fahimtar bayani. Shi yasa yana da kyau idan aka yi tambaya mutane su bincika tukun su gane yaya abin yake kafin a ɗauki mataki. Dama can bai aure ta ba, ballantana ya ce ya sake ta. Ah, ba ka da abu ka isa ka ba da shi kyauta? Babu. Dole sai kana da abin kafin nan ka bayar kyauta. Ba zan ce wannan wayar ta Malam Bello Isa da ce na baka ita ba, dan in bai yadda ba ban abin nan ba, ni ma ban kyauta ba, saboda ba wayata ba ce. In na ɗauki tawa na ce na baka, to anan ni ne mai mallakan kayana. To dama can bai mallake ta ba, ballantana ya ce ya sake ta. Ya ce shi ya sa na ce to yanzu ne za a ɗaura sabon aure, ba ta sadaki ya bata na ɗaura musu aure. Aka ce kayi daidai. Ina faɗa na fahimta. Don haka nan shaidu su halalta. Idan shaidu suka samu hallara, to a wannan lokaci auren ya yi mai ya samu, wato sharruɗa sun samu inganci. To kafin nan a ɗaura aure akwai wani abin da ya kamata a yi? Shin ita matar ya kamata a tambaye ta ko a ce mata abin nan wane kaza yana neman ki, kin yadda ne ko baki yadda ba, kin amince ne ko baki amince ba? A nan matsalar take. A nan matsalar take da yawa, a nan matsalar take. Sai a ce ba ni ne ubanta ba, ni ne na haife ta ba, na isa ta isance da ita ta yi abu kaza ta ki. Babu, ba kai ne za ka zauna ba, ita ce za ta zauna. In kai ne za ka zauna da sauƙi, amma ita ce za ta zauna, kuma ba wai zama na yau gobe jibi ba, zama na har abada. A ƙyale ta, sai a nemi izininta, ko a ƙyale ta ta zaɓi kayanta.
Yace wujubu isti'dhanil mar'ati qabla az-zawaji, wajibcin neman izinin ita matar gabanin aure, wajibi ne a tambaye ta. Wance kina son wane? Eh, ina son sa, shikenan. Wance kina son wane? Sai ta yi shiru. Ko dai ba kya son sa, sai ta kaɗa kai. Ba wai ba ta son sa ba, oh kina so kenan, sai ta yi shiru. Ta ba da izini kenan, ta yadda tana so. Wance kina son wane? Sai ta yi kuka. Ko dai ba kya son wane? Sai ta yi kuka. Nan kuma ta yaya za a gane? Eh, kina son wane? Sai ta fashe da kuka. Oh, ba kya son wane kenan, sai ta ƙara fashewa da kuka. Ya za a yi a gane? Na? Da hawayenta. Ta yaya? Jazakumullahu khairan. Malaman ɗabi'a suka ce za a iya ganewa da hawayenta idan mai sanyi ne a lokacin da ta yi kuka na farko tana so, in mai zafi ne ba ta so. Ina ba na fahimta. To watan kuma Allah ya yi ta hawayenta mai zafi ne, abin da yake cikin zuciyarta, abin da malam Bahaushe yake cewa labarin zuciya a tambayi fuska ɗin nan, to abin da ke cikin zuciya shi ke fitowa a fuska har ya fito a kwarmin idanu. Watan zuciyarta wato ko ya yi taushi ne ko ya yi abin nan tsauri, hawayen zai fito da sanyi. Shi kuma ya za a yi a gane? Watan kuma ko ya yi taushi ne ko ya yi tsauri zai fito da zafi, ita kuma ya za a yi a gane? To ita ma za a gane da hawayenta. Ta ya za a gane? Sai a sami manyan mata waɗanda ba sa kyama, sai su taɓa hawayen, sai a ɗanɗana. Wannan fa duk don a saman mata mafita ne, a samu mafita don kar a shiga cikin matsala a tauye mata haƙƙinta. Ina fata na fahimta yan uwa. Sai a taɓa, in aka ji gishiri gishiri ba ta so, in aka ji zaƙi zaƙi tana so, ko da zafin yake da shi ko da sanyi yake da shi. To wajibi ne a nemi izininta. Idza kana la nikaha illa biwali fa innahu yajibu ala alwali istidanu man fi walayatihi min an-nisa'i qabla az-zawaj. Idan ya kasance al'amarin yadda yake babu aure, aure ba zai inganta ba sai tare da waliyi, to lallai kuwa ya wajaba akan shi waliyi ya nemi izinin wacce take ƙarƙashin walittakansa daga cikin mata gabanin aure. Wacce take ƙarƙashin walittakansa gabanin aure ya tambaye ta. Wala yajuzu lahu ijbarul mar'ati ala zawaji in lam tarda. Baya halatta masa, baya halatta masa, bai inganta masa ba, bai yi daidai ba, bai kamata ba ya tilasta mata ita matar ta auri wani wadda bata yadda da shi ba. In har bata yadda ba, to bai halatta masa ba, bai yi daidai ba ya tilasta mata. Fa in aqada alaiha wa hiya ghairu radiya falaha faskhul aqdi. Idan har ya aurar da ita ga wani wadda ita bata yarda da shi ba, to idan ta ga dama za ta iya warware wannan auren. In ta ga dama za ta iya warware wannan auren. Zai nemi izininta, wance e, zan aurar da ke zuwa ga wani kaza, wani kaza ya neme ki, yaya kina son sa ne? A'a, ba na son shi. Domin sau da yawa idan mace ba ta son abu, duk tsoronta ga iyayenta yawanci takan furta, za mu bai wa wance wane kaza, Allah kiyaye auri wane, ko da tana tsoron mahaifin nata za ta faɗi haka wani lokaci.
Ko kuwa ko da ko wato shi ɗin ga yadda yake, ita ba ruwanta, ku kuke ganin sa haka, ita ba ganin shi take hakan ba, ita nata hangen daban ne. To a nan idan har aka yi za ta iya warwarewa. Hujja akan haka ita ce an Abi Hurairata, an karbo hadisi daga Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr Dausi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Kala ya ce la tunkahul ayyimu hatta tusta'mar. Na la tunkahul ayyimu hatta tusta'mar, ba za a aurar da wato mace marainiya ba sai an nemi umarninta, ko kuwa a nan a nemi umarnin ita marainiya, domin kaga mahaifanta sun tafi. Abin da yasa aka fara da marainiya shine ita ce mafi saurin wacce ake tankwarawa sama da wadda ba marainiya ba. Ana saurin tankwara mata haƙƙinta. To a nan sai an nemi mai hatta tusta'mar, sai an nemi umarninta. Yaya wance wai ne kaza ya zo zai aure ki, yaya kika ce? Sai ta ce eh na ba da ba damuwa ya zo. To shikenan ta ba da dama. A'a ba na son shi, shikenan sai a dakatar da shi. Wala tunkahul bikru hatta tusta'zan, haka nan ba za a auri budurwa ba sai an nemi izininta. To idan aka nemi izinin budurwa, bazawara min babi aula, ita ce ma za ta ba da umarni ai wannan ko? Abin da yasa ba a kawo sunanta ba nan saboda me? Saboda ita kamar ita ce za ta ce na karɓi sadakin wani a daura mana aure, magana ya kare. Ba ma cewa za a yi wane kaza ya zo yana neman, a'a babu, na karɓi sadakin wane, domin ita ta zama wato wacce take da fatin, tana da hankali, tana da dabara, ta san komi, ta san jiya, ta san yau, ta san wadda zai mata abin nan, wadda ke mata dariya na gaskiya, ta san wadda yake ƙoƙari ya cutar da ita, saboda haka ta sani. Na faɗa na fahimta. Wani malami ne yake cewa wata bazawara ana so a tilasta ta ta auri wani, aka matsa sai ta je ta gaya wa limamin unguwansu. Sai limamin ya ce me yasa? Mahaifinta ya ce ai tun da mijinta ya rasu bata kawo wani ba. Sai ya ce kar ku cutar da wadda za ku kawo. Ya ce ta yaya? Ya ce a bazawara ce ai. Ya ce me ce za ta iya yarda ta aure shi, ba damuwa, ta saba da zawarci ai, ta saba da zawarci. Aka ce me? Ta ce za ta kashe shi, za ta masa kisan zana. Kun fahimci abin da ake nufi? Menene za ta masa na kisan zana? Ta ce ah to yana kwance yana bacci bai sani ba, za ta yi ta matse nononta, ruwan nono din sai ta yi ma al'auransa wanka da shi, ta haka za ta kashe shi murus, ta masa kisan zana. Saboda haka ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka daga sharrin mata kawai. Wallahi wannan shine, babu kuma abin da zai fidda kai ta wannan hanya sai auren wacce take son ka, tana ganin cewa ba za ta iya cutar da kai ba. Amma wacce ba ta son ka, wallahi in ba ta kashe ka ba za ta ma kisan zana. Ko ba ku san da wannan ba? Nonon mace in dai ana masa wanka da shi to an kashe shi. Da haka na an kashe ka kana tsaye kai baka sani ba. An fahimci bayanin ko? Da haka nan sai yake cewa mahaifin a'a ita shaninta bazawara ce, ta san komi, suna da dabara, baka ga bata damu ba. Saboda haka kana mata aure to ita za ta iya kashe shi kawai ba tare da komi ba. Sai ce gaskiya ne, kawai aka fita shaninta.
Qalu ya Rasulallah, sai suka ce ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa idduha, to ta yaya za ta ba da izininta? Domin sun san cewa mata na da abin nan, suna da kunya, musamman matan Laraba suna da kunya, suna da kunyan gaske. Kala, sai Annabi ya ce an taskuta, shi ne ta yi shiru. Kina son wane? Sai ta ce mm. Ba kya son sa kenan? Sai ta yi shiru. To ta ba da amsa a nan ba ta son sa. Kina son wane? Sai ta yi shiru. Ko dai ba ki son sa? Sai ta ce mm. To shirun da ta yi a can shine ta ba da amsa. Kina son wane? Sai ta yi shiru. Ko dai ba ki son sa? Sai ta yi shiru. To za mu aura miki wane? Sai ta yi shiru. Ta yadda tana son wane. Na faɗa na fahimta. Hadisi na biyu, wa an Hasana bint Hudham al-Ansari anna abaha zawwajaha wa hiya sayyib fakarihat dhalika fa'atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faradda nikahaha. Wannan baiwar Allah Hasana bintu Khudam al-Ansariya bazawara ce, mahaifinta sai ya ɗauke ta kawai ya aurar da ita ga wani wanda ita bata yarda da shi ba. Ita ta ji ba ta bukatansa, kawai sai ya aurar da ita a can. Ana ɗaura auren bata ce komi ba, sai ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce an warware wannan aure, farar da nikahaha, sai mai da wannan, sai mai da musu kayansu kawai, aka warware wannan aure. Wa ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, anna jariyatan bikran, lalle kuwa akwai wata budurwa, wata mace budurwa, atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakarat lahu anna abaha zawwajaha wa hiya karihatun, fa khayyaraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinta kawai ya aurar da ita, sai ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ya Rasulallah, mahaifina fa ya aura mini wadda ba na so. Sai manzon Allah ya ba ta zabi, ya ce in kin ga dama sai mu warware auren, in kin ga dama sai ki yi haƙuri ki yi biyayya ga iyayenki. Ina fata na fahimta, ya ba ta zabi. Abu na ƙarshe a wannan karatu, hadisi ne wato ga wata baiwar Allah ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo ƙaran iyayenta. Ta ce ya Rasulallah, iyayena sun aurar da ni ga mijin da bana so, sun aura mini mijin da bana so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira iyayen nata, aka kira su. Sai ya ce to in kin yadda auren ya ci gaba, in kin ƙi a warware auren. Sai ta ce ya Rasulallah, babu damuwa, na yi haƙuri, zan bi umarnin iyayena, amma a ja kunnen mutane domin kar a yi wa na baya irin abin da aka yi. Ina fata na fahimta. A ja kunnen mutane kar a yi wa na baya irin abin da aka yi mini, amma ni dai zan yi haƙuri. To waɗannan hujjoji suke bayyana mana cewa ita mace za a nemi izininta. Idan marainiya ce za a nemi umarninta, sai in ta ba da umarni, eh na yarda. Idan budurwa ce za a nemi izininta. Akwai bambanci tsakanin wato ita budurwa kamar yadda muka faɗa da kuma marainiya. Marainiya budurwa ita tana da mai matsayi ne guda biyu. Dole za a kula da mai maraicinta, amana ne aka bari a hannunku, dole sai an nemi umarninta. Watakila da abin da aka bar mata da shi za a yi mai za a aurar da ita, dole sai an nemi umarninta. Amma wannan kai izininta kawai za ka nema, kai ne za ka aurar da ita. Sannan ita bazawara kuma ita ce ke kawo mijinta ma, ai ita ta riga ta goge, ta san jiya ta san yau. Saboda haka da wuya ta fada cikin wani wuta irin wanda ta fita a dacen baya. Za mu dakata nan bi'idnillahi ta'ala, sai mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu dora inda muka dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, Abinda muka yi kuskure ciki, Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin tambaya jiya ko? Na ce bari sai yau ya tambaya a ciki saboda amfana gaba ɗayan mu amfana. Ya samu isa? Kai ne? Kai ne na jiya?
Ba shi bane.
Yawwa, akwai na jiya, ina zuwa, akwai na jiya.
Abdul.
Bai zo ba? To, kai ka ce?
Tambayar mu ta wancan satin wanda ka ce in tuna maka.
Eh.
Ina so a mana bayani akan dangane da zakkan nan.
Eh.
Wanda muka yi magana akan.
Idan ka samu abin nan, in abin da ruwan sama ne ya shayar, buhu 10 za a fidda ɗaya. Idan wadda kai ka shayar ne, buhu, idan wadda kai ka shayar buhu 10 za, idan wadda kai ka shayar buhu 5 za ka fidda guda. Wannan shine. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Allah, ni ƙarin bayani ne zan ce nake da shi ne game da wali. Kuma abin da ke faruwa yanzu shine, za ka tarar shi wanda zai zama waliyin ita mace, zai zama cewa wani ma ba a gaya masa sai an sa sarti ko sauran wasu kwanuka sai a same su a ce kai ne za ka zama waliyin wancan. To shi
Amma akwai magabatanta wanda suka bincika. Yana cewa waɗansu waliyai ba a sanar da su sai an sa shartin aure, ko kamar saura kwana 2 ko 3 ma watakila, sai a ce Ɗanladi kai ne za ka zo ka zama waliyin wance kaza. Alhali shi Ɗanladi bai sani ba. Ina fata ana fahimta.
Wani ma sai an zo wurin aure.
To watakila ko sai an zo wurin auren sai a duba a gani, a ce ina wane kaza baya nan, sai a ce to ai Ɗanladi kai ma babba ne, don haka zo ka ba da auren. To waɗanda suka, wato aka zo aka tambayi matar a gabansu, a wurinsu, ai su sun riga sun bincika ai. Ka fahimci bayani? Su sun bincika har an kai ga haka. Domin ka san ba a yin aure dole sai an bincika ai ko? Dama in kana buƙatan bincike a bincike ka, a ƙwalƙwale ka, to ka nemi aure. Ka nemi aure. Alhaji Babangida, kai ne na ƙarshe. Ehe, me kace?
Ina da tambaya guda biyu.
A daidai.
A gajeru ne ai.
Aha.
Na farko na tambaya akan uba zai iya ba da auren 'yarsa.
Eh.
Na biyu kuma na tambaya akan abin nan, iddan namiji, ya namiji yake idda.
Idda? To.
Shine tambayar.
Uba shi ne ma a haƙƙu, shi ya fi cancanta ma ya ba da 'yarsa. Sai dai idan ya sarayar da haƙƙinsa, watakila saboda zumunci, sai ya ce wa ɗan uwansa ko wani nashi, ga wance kaza ka ba da abin nan ɗinta. Shi ne ma a haƙƙu wanda ya fi dacewa. Sannan namiji iddansa a wuri guda ne. Ka fahimci bayanin? Iddansa a wuri guda ne. Idan yana da mata huɗu, sai ya saki ɗaya, to ba zai ƙara aure ba sai ta gama idda, shi ma a lokacin yana idda. Ka fahimce ni ai? Domin idan ya yi aure, ya auri mace ta biyar kenan. In ya yi wani aure, to matansa biyar. Wancan da ke cikin idda tana a matsayin wa? Matarsa. Sai in iddanta ya ƙare kafin nan an ba shi dama sai ya ƙara mata. Amma in yana da mace ɗaya, in ya sake wata zai iya kawowa gobe. Yau yana saka, gobe zai kawo. In yana da mata biyu haka, in yana da uku haka. Amma in matansa huɗu ne, sai ya saki ɗaya daga cikin huɗun, kaga dama huɗu kawai aka ce da shi ko? To sai ya saki ɗaya daga cikin huɗun, to dole sai ya yi haƙuri.
Ko da saki uku ne?
Ko da saki uku ne. Ka fahimce ni? Sai ya yi haƙuri. A'a, ai mun ce shi ne na ƙarshe ai. Sai a ce ma sai ka yi haƙuri sai ta gama idda kafin nan ka ƙara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.